Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Matsatsibi kashi na shida. Bismillahir Rahmanir Rahim. Cikin hanzari Hubairu ya karanta wata addu'a, sai wannan duhu ya yaye, haske ya baibaye tamkar ba a taɓa yin duhu ba. Ko da Hubairu ya ga babu Lu'umanu kuma babu Gimbiya Sima, sai hankalinsa ya tashi. Cikin sauri ya ba da umarnin a bi sawunsu. Ai kamar an harba kibiyoyi dakarun Musulunci suka harba jikkunansu suka luluƙa cikin gajimare suna masu tsananin gudu cikin sahu-sahu, cikin sahu-sahu, abin gwanin ban sha'awa, kai ka ce tsuntsaye ne ke bikin gasar gwada tsere. Wannan shi ne abin da ya faru tsakanin su Jarumi Hubairu da su Sarki Lu'umanu yayin da aka fafata baƙin gumurzu a gidan Bokanya Samaratu don ɗaukar Gimbiya Sima. Tun sa'ad da aljani Darfus ya tafi ya bar su cikin kejin tsafi bisa sharaɗin cewa idan sun amince ya zama shugabansu zai dawo ya kuɓutar da su. Su suka kasance cikin halin damuwa da shawarwari. Markawu Sabus ya dubi ummansu Bokanya Samaratu ya ce, "Ya ke ummina, tun ɗazu Boka Jinshan da Boka Silbainu suna ta faɗin albarkacin bakinsu bisa shawarar da ya kamata mu yanke a kan wannan sharaɗin da aljani Darfus ya gindaya mana, amma ke kin yi shiru ba ki ce komai ba. Ko kina da dalili?" Samaratu ta yi murmushi ta ce, "Ya kai ɗana, ka yi sani cewa shi fa aljani Darfus bawa ne ga Boka Silbainu, don haka ya fi saninsa. Shi ya kamata ya ba mu shawarar abin da ya dace mu yi." Ko da jin haka sai Silbainu ya yi farat ya ce, "Haba Samaratu, ai in kika faɗi haka ba ki yi min adalci ba. Ki tuna fa cewa wannan Darfus ɗin na yanzu ba shi ne nawa ba. Ba shi ne na da ba wanda na sani, ma'ana ina nufin cewa a halin yanzu aljani Darfus ya taka matsayin da ban sani ba. Ni ina ganin kawai mu amince da zama bayansa, in ya so bayan ya kuɓutar da mu sai mu yi masa tawaye ta hanyar yaudararsa har mu kai ga samun nasara a kan Shamaru." Yayin da Silbainu ya zo nan a zancensa sai Boka Jinshan ya tuntsire da dariya ya ce, "Wai shin kai ina ka kai tunaninka ne ka ajiye shi har ka manta da shi? Tsaya na gaya muku gaskiya, na gaba ya yi gaba, na baya sai labari. Ai dama an ce wanda duk ya riga ka bacci dole ya riga ka tashi. Idan har muna so mu samu nasara a kan Shamharu, dole ne mu ma mu bi irin hanyar da ya bi na neman zama matsatsibi. Ta yaya za mu zama matsatsibai? Kai ma ka zo da zancen banza, abin da ba zai yiwu ba." Markawu Sabus ne ya yi wannan furuci. Jinshan ya ce, To shi Shamaru ya aka yi ya shahara har ma yake bin hanyar zama matsatsiban? Duk abin da ya yi ya shahara, mu ma shi za mu yi, domin an ce sannu ba ta hana zuwa, sai dai a daɗe ba a je ba. Ko da jin haka sai Samaratu ta sake tuntsirewa da dariya a karo na biyu ta ce, "Hakika na fuskanci kuna neman zautuwa, shin kun manta ne cewa shi Shamaru aljani ne ba mutum ba? Ku tuna fa sai da ya shafe ɗaruruwan shekaru yana tara ilimin tsafi sannan ya shahara. A cikin ku nan waye zai iya daɗewa a duniya kamar yadda ya daɗe? Waye zai iya zuwa wuraren da ya je? Waye zai iya jure irin wahalar da ya sha? Tabbas ni kaɗai ce a cikinku nake da damar zama matsatsibiya. Sai kuma ɗana ga shi, tunda mun kasance aljanu kamar Boka Shamaru." Ko da jin wannan batu sai jikin su Boka Jinshan ya yi sanyi, sannan suka yi shiru ba su ƙara cewa uffam ba. Markawu Sabus ya yi ajiyar zuciya cikin alamun matuƙar damuwa, ya dubi mahaifiyarsa Samaratu ya ce, "Ya ke ummina, ki yi sani cewa ni yanzu babu abin da ya dame ni face batun masoyiyata Gimbiya Sima. Tabbas idan ban mallake ta ba zan iya haɗiyar zuciya na mutu. Yanzu ga shi yau kwananmu 2 a cikin kejin nan. Aljani Darfus ya zo ya ce da mu zai dawo don ya ji ta bakinmu. Har yanzu shiru, ba mu ƙara ganinsa ba. Anya kuwa Lafiya, ni kam na fara tunanin ko shi ma ya faɗa hannun aljani Rafnakabu. Samaratu ta ce, komai zai iya faruwa, amma abin da nake so da kai ɗana shi ne ka sa a ranka cewa in dai ina numfashi a doron ƙasa sai na mallaka maka Gimbiya Sima ko ta halin ƙaƙa. In kuwa ka ga ba ka mallake ta ba, ba na raye a duniya. Lokacin da Markabu Sabis ya ji wannan batu na mahaifiyarsa Bokanya Samaratu, sai farin ciki ya baibaye shi, ya rungume ta yana mai fatan samu damar kuɓuta daga cikin wannan tsafaffen keji. Lokacin da Markabu Sabis ya ji wannan batu na mahaifiyarsa Bokanya Samaratu, sai farin ciki ya rungume shi. Suna cikin wannan hali ne suka ga aljani Darfus ya bayyana gabansu jina-jina. Duk jikinsa raunuka ne, sai numfarfashi yake kamar ba zai rayu ba. Cikin ƙarfin hali ya dube su ya ce, ku yi sani cewa yau kwana 2 kenan ina tafka yaƙi da wasu dakarun Boka Shamaru waɗanda ya turo su su hallaka ni. Da ƙyar da saɗin goshi na samu na karkashe su, ɗayansu ban bari ba ya tsira. Na yi bincike na gano cewa rayuwata da taku na cikin mugun haɗari, don haka dole ne mu haɗa kai idan har muna son mu ga bayan wannan babban maƙiyi namu, wato Shamaru shahararre. Yayin da Darfus ya zo nan a zancensa, sai Markawul Sabus ya dube shi ya ce, to yanzu yaya batun sharaɗin da ka gindaya mana? Darfus ya yi murmushin ƙarfin hali ya ce, ka bar wannan magana yanzu, abin da nake so da ku shi ne ku saki jiki da ni, zan tafi da ku zuwa fadar tsafi na, can ne zan iya fito da ku daga cikin wannan keji, sannan sai mu tattauna akan hanyar da za mu iya ɓullowa al'amarin. Ko da jin haka sai murna ta kama su Boka Silbaini, gaba ɗaya suka amsa da cewar sun amince da wannan shawara. Ba tare da ɓata wani lokaci ba, aljani Darfus ya suri tsafaffen kejin, sannan ya buɗe fuka-fukansa ya yi sama. Cikin daƙiƙu kaɗan ya ƙule a cikin sararin samaniya. Aljani Darfus bai iso fadar tsafinsa ba sai bayan ya yi tafiyar sa'a 7, sannan ya sauko ƙasa ya dira a wani baƙin daji mai dogayen tsaunuka da dogayen bishiyoyi. A gaban wata mitsitsiyar bishiya ya dira. A jikinta akwai wani mitsitsin rami wanda saboda ƙanƙantarsa ko allura aka zura a ciki ba za ta shige ba. Nan take Boka Darfus ya shafi tsafaffen keji, da shi da kejin da mutanen da ke cikinsa suka zama siririn farin hayaƙi. Hayaƙin ya dinga shiga cikin wannan mitsitsin rami na bishiyar har ya ƙule gaba ɗaya. Ba zato ba tsammani su Samaratu suka tsinci kansu a cikin wata tangamemiyar fada wadda aka gina ta da zunzurutun ɗanyen gwal. Ko ina ka duba abubuwan al'ajabi ne iri-iri birjik ba adadi. Boka Silbaini ya ƙare wa fadar kallo tsaf yana tuna tasa fada wacce yake taƙama. Da ya ga cewa wannan fada ta ninka tasa sau 40 a komai, don haka sai ya sallama Darfus. Cikin alamun karayar zuciya ya dubi Darfus ya ce, ya kai Darfus, haƙiƙa yanzu na tabbatar da cewa ka taka babban matsayi a harkar tsafi. Ko da yake ban yi mamaki ba, domin ai dama almajiri na iya fin malaminsa wata rana. Yayin da ya ji wannan batu na tsohon mai gidansa sai ya ƙyalƙyale da dariya ya ce, ya shugabana, ai kun yi sake ɗan zaki ya girma. Ko da yake dole ne na girmama ka a matsayinka na ubangidana na da, shi ya sa ma na yi kiranka shugabana, domin sai ɗan halak ke tuna alheri. Haƙiƙa na ƙaru sosai da kai, to amma fa abin da na sani a halarar tsafi ba ka san kaso 1 daga cikin gomansa ba. Ba tare da ƙara cewa komai ba, sai ya ɗebo waɗansu garin hoda kala uku, ja, fari da shuɗi, ya zuba su a cikin wani kasko, sannan ya dubi wani tafasasshen ruwa ya zuba A ciki. Nan take wannan gari kala uku ya cakuɗe kansa, ya rikiɗe ya zama tururi. Shi kuwa tururin sai ya lulluɓe wannan tsafaffen keji wanda su Markawu Sabis ke ciki. Kawai sai kejin ya narke, ya zagonye, ya ɓace ɓat. Tururin ya sake lulluɓe jikin su Markawu Sabis waɗanda sun kasance ‘'yan ƙanana mini-mini. Kawai sai kowannensu ya dawo zuwa ainihin siffarsa. Cikin tsananin farin ciki suka gurfanar da kansu gaban aljani Darfus. Kuma cikin haɗin baki suka ce, "Mun sallama maka ya shugabanmu, ba mu da abin yi face bin umarninka, yanzu menene abin yi?" Aljani Darfus ya ƙyalƙyale da dariyar mugunta, sannan ya buɗe ya haɗe fuska ya ce, "Kamar yadda na faɗa muku a baya, dole ne mu haɗa kanmu idan muna son mu samu nasara a kan Shamharu. Abu na farko, dole ne mu dawo kan batun mallakar littafin kundin tsatsuba na biyu wanda ke tare da Rafna Kagu. Kun sani cewa ba za mu mallake shi ba har sai mun mallaki abubuwan nan uku, wato tsumin dodo Kiryano, aljani Rafna Kagu da kuma makamin farko wanda aka ƙera a duniya, wato tsafaffiyar adda ce da ke ajiye a fadar Boka Shamaru wacce ke can tsibirin Baharzus. Amfanin aljani Rabna Kagu a wajenmu shi ne mu tsafe shi ya je da kansa ya sato mana wannan adda. To amma fa bincike na ya nuna min cewa yanzu ba za mu iya mallakar aljani Rabna Kagu ba domin shirinsa ya fi namu. Aljani ɗaya ne rak a duniyan nan wanda zai iya zuwa fadar Shamharu ya sato mana wannan adda, ba wani ba ne face aljani Balbus, sarkin ɓarayin aljanu. Shi kuwa Balbus yana zaune a can wani jeji da ake kira Zarwal a ƙarshen birnin Yindu. Tabbas zai iya zuwa tsibirin Baharzus a cikin kwana 40, kuma zai iya shiga tsibirin Baharzus a cikin kwana 40, kuma zai iya shiga cikin fadar Shamaru ya sato wannan adda. To amma fa ku sani cewa ko tsafinsa ba zai iya tilasta Barbus ba akan ya yi mana wannan aiki face mun yi masa alƙawarin wani abu guda ɗaya wanda ya gagare shi mallaka shekara da shekaru. Wannan abu ba komai ba ne face wani kambu da ke jikin hannun Sarki Lu'umanu na birnin Tehran. Balbus ya san cewa idan ya mallaki wannan kambu zai iya sace gaba ɗayan dukiyar sarakunan duniyar nan ya ɓoye ta a wajensa, ya zamana babu wani attajiri kamar sa. Yayin da Darbus ya zo nan a zancensa, sai Markawu Sabis ya daka masa harara ya ce, "Amma ka ɓata rawarka da tsalle, haƙiƙa baka san waye Sarki Lu'umanu ba, shi yasa kake zaton za ka iya mallakar kambun." Darfus ya ce, "Dakata, ai na san ba zan iya mallakar kambun tsafinsa ba, amma kuma ai yanzu iya yaudarar Barbus ya gamsu cewa zan iya ɗin, in dai buƙatar mu ta biya ai shi kenan, tunda mun fi ƙarfin kowa a wannan. Mun fi ƙarfin kowa a sannan babu yadda Balbus ɗin zai yi da mu. Shirin kwana 2 sannan mu je mu tafi jejin Zarwal domin ganawa da aljani Barbus. Kar ku samu damuwar komai, ni ina tabbatar da cewa za mu iya samun nasara a kansa." Wannan shi ne abin da ya faru tsakanin aljani Darfus da su aljani Markawu Sabis bayan ya kuɓutar da su daga cikin tsafaffen kejin aljani Ramnakawu. Can fadar Sarki Dijalu kuwa, bayan kuyanga ta kawo shayi an zuba kowa ya sha, sai Ruzile da Boka Hajarar Muƙuris suka yi gyatsa tamkar wanda suka ci nama suka ƙoshi. Boka Hajarar Muƙuris ya dubi Sarki Dijali ya ce, "Ya kai wannan sarki mai tarin hikima, ka yi sani cewa haƙiƙa yanzu ma mun sake jijjige gajiyar da take jikinmu, kuma babu yunwa da ko ƙishirwa a tare da mu ko kaɗan, don haka sai ka fara ba mu labarin hikaya ta uku mu ji abin al'ajabin da ke cikinta." Sarki Jizali ya yi murmushi sannan ya dubi tsohon Ramnakagu. Shi ma tsohon Ramnakagu sai ya girgiza kai alamun ya gamsu da shayin da ya sha, ya ce, "Tabbas ni ma na ji daɗin abin da sauran ‘'yan uwana suka ji jikinsu." Sarki Dujali ya yi gyaran murya sannan ya ce, To sai ku kintsa, kai mai rubutu ka aza alƙalaminka a kan takarda, domin wannan hikayar da zan ba ku na ɗauke da matuƙar abubuwan jarumta, tausayi da kuma ban al'ajabi. Ni kaina ko tunowa na yi da labarin sai na yi kuka. Hikaya ce ta wani kyakkyawan saurayi kuma jarumi wanda ake kira Nazmir bin Halufa da Gimbiya Luzaiya 'yar Sarki Falil Bahafus. A wani zamani can baya mai tsawo da ya shuɗe, an yi wata babbar ƙasa wadda ake kira Duhamul. Wannan ƙasa ta bunƙasa a girma, arziki da ƙarfin mayaƙa. A bisa wannan dalili ne ƙasar Dahamul ta shahara kuma ta zama gagara-badau a cikin dukkanin ƙasashen kewayenta. Ya zamana ana matuƙar tsoronta. Sarkin da ke mulki a wannan ƙasa ta Dahamul wani azzalumin sarki ne ana kiransa Bashakur. Sarki Bashakur ba tsoho ba ne kuma ba yaro ba ne, domin shekarunsa ba za su gaza 44 ba zuwa da biyar. Saboda zalunci iri na Bashakur, ko a cikin garin nasa, in dai mutum bai shafi jinin sarauta ba ko kuma bai zamo ɗaya daga cikin attajirai ba, to yana cikin tashin hankali, domin ba ka da ‘yancin kanka, dukiyarka da matanka za su iya zama na sarki a koda yaushe. Haka kuma ana tsora wa talakawa haraji mai yawa ta yadda ko kaɗan ba sa morar arzikinsu. Baya ga wannan, idan Sarki Bashakur ya bushi iska sai ya tura mayaƙa zuwa wata ƙasar ya ba su izinin murƙushe ƙasar, a kamo masa bayi kuma a ɗebo dukiya mai yawa. Bisa wannan halayya ne ya tara dukiya mai tsananin yawa, wacce shi kansa bai san abin da zai yi da ita ba. A wannan zamani na Sarki Bashakur tsafi bai shahara ba a cikin al'umma. Babu abin da ke tasiri face ƙarfin dantse da ƙarfin yaƙi. Sarkin yaƙin wannan birni na Dahamul wani tsoho ne ɗan kimanin shekara 76 wanda ya yi suna a duniya saboda tsagwaron jarumtarsa da kuma iya yaƙinsa. A tarihin rayuwarsa bai taɓa jagorantar yaƙi an rasa nasara ba. Ana kiransa da suna Halufa. Da yake Allah yakan yi mutum ne iri-iri, kowa da hali daban-daban. Halufa ya kasance mutum mai tausayi da taimakon talakawa. Duk irin zaluncin da Sarki Bashakur ke yi ba a son ransa ba ne. Duk da kasancewar Halufa sadauki kuma babban mayaƙi, bai son ya ga ana cin zali. Sau tari idan ya je yaƙi gari sai ya nemi sulhu da sarkin garin a kan ya miƙa wuya ta lallami don bai son zubar da jini face bisa dole. Wannan halayya ta Halufa na matuƙar baƙanta ran Sarki Bashakur. Domin akwai wani lokaci kamar shekaru 20 baya wata ƙasa mai nisa bisa izinin ya yanko kan sarkin da na duk ‘yan majalisarsa, sai ya ƙi zartar da hakan, kawai sai ya kamo su ya zo da su a ɗaure kuma ya kai su kurkuku a cikin dare. Yayin da Sarki Bashakur ya samu wannan labari sai ransa ya ɓaci ya harzuƙa ainun. A daren ya tura aka kirawo Halufa ya rufe shi da faɗa, sannan ya ce da shi lallai ya je ya fito da wannan sarki da jama'arsa ya sare musu kawuna, kuma ya kawo masa kawunan yanzu. Cikin matuƙar damuwa ya bi umarni ya tafi zuwa wannan kurkukun. Halufa ya tafi yana mai saƙe-saƙen zuci har ya samu dabara. Kafin ya ƙarasa kurkukun sai ya sauya kamanni ya yi wata irin shiga ta baƙaƙen kaya ya naɗe fuskarsa da rawani, in ban da ƙwayar idonsa ba a ganin komai.
Masu sauraro, a nan za mu dakata da karanta muku wannan littafi, sai mun haɗu a kashi na gaba. Kar ku manta ku danna mana subscribe, sannan ku danna mana ƙararrawar sanarwa.